Martaba sarakuna da masu girma manyan baƙi da aka gayyato daga ko'ina a duniyar nan suka zo su taya mu wannan murna ta wannan babban al'amari da za mu yi a yau. Amma ina da suke
Ya
tashi, sauran jama'ar masu martaba sarakuna su je su zauna a cikin waccan rumfa da take arewa da wannan babban rumfa, saboda a sami tsaftace wannan wuri. Jami'an tsaro da waɗanda suke da alhakin shirya wannan al'amari suna neman wannan alfarma a wajen masu martaba sarakuna. Allah ya taimake mu. Aka zo wannan wuri don a taya mu murna ta wannan babban al'amari da ya same mu. Alhamdulillah. Sultan na Damagaram daga jan
Gaudrai da gwamno zani a gaisuwa. Shekaru 50 a mulki farin sarki. Allah kawo lafiya. Madakin Kano, Allah kawo lafiya. Haɗawan ban Kano, Allah.
Da kuma wata Nissan wadda ba lamba a jiki, ku je ku ɗau. Highness, the Emir of Kanam, the Emir of Kazaure, the Emir of Gumel, you are all welcome to these occasions.
Me yasa 'yan sanda suka baki? Ai ga nan ina magana, ina rigimar yadda sarakuna za su zauna.
Ashado of Attah of Igala is representing the Attah of Igala.
Magajin Dabo. Hajiya Sa'a kwalliya talifiya a yau wasan waiwa.
Cikin majalisa zai wuce, inda masu girma gwamnoni za su wuce. Mai girma Etsu Nupe shine yake isowa wannan wuri yanzu. Lale da zuwa. His Royal Highness Eze Dr. Cletus Ilomuanya of Obinagu, Chairman South South Monarchs Forum, is also, because this is the venue of the Durbar, this is the track that the horses will come through. All drivers of all cars. Gratitude to His Excellency Alhaji Atiku Abubakar, Turakin Adamawa, for the prominent role he played yesterday during the course of the launching of the book by Sheikh
An fito.
Which is also part and parcel of the Caliphate of Sokoto. And from 1804, when the revival of the religion of Islam was started under the able leadership of Sheikh Usman bin Fodio. From 1804 to date, there has not been a Kano Emir from the Fulani dynasty who has enjoyed the privilege and the honor and the bounty of Allah to spend 50 years on the throne, the Emir of Kano, Alhaji Dr. Ado Bayero. In no small wonder, therefore, we can recall another
Barka da ce za ka aikin nan. Eh, ban san da aikin ba, na wani Ibrahim Kumasi ne. Dan tare da su muka taho da sarki. A buɗa da Allah. A buɗa da Allah. A buɗa da Allah. A buɗa da Allah.
Gaishe ka Dan Musa! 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 Gaishe ka Dan Musa!
Kare mana kai, Allah ƙara kulawa da kai. Lafiya lafiya dubu jiran mutum ɗaya. Allah ƙara kare ka.
Allah ƙara kulawa da kai. Lafiya
Allahu akbar mai duniya.
Lafiya dubu jiran mutum ɗaya. Allah ƙara kare ka.
Ya kai wa ka gidan na mutanen danna baya mana.
Umaru, Umaru.
Wala ba hari ko wala bi. Wala bi. Ba hari yawwa.
An rufe manyan gaban manyan baƙi, ba sa hango, ba sa hango. Duk wayannan da suka yi blocking.
Lafiya sarkin yaƙin sarkin musulmi, maso zama da kai ya riƙi gaskiya.
Alheri gyara kimtsi. Kimtsi gyara.
Ga watan Yuni. Ya gaisuwa, an taya murna ga mai martaba sarki, kuma ya gaisuwa ga mataimakin shugaban kasa Architect Muhammad Namadi Sambo saboda wannan gagarumin al'amari da muka zo muka taru a nan. General which has been the hallmark of
Ba mu mutu da 'ya'yanmu, ku ba mu mai hidimar azumi da 'ya'yanmu. Mun yi kusa, Ubangiji Allah kai mu mu gama shi lafiya. Iyayen ƙasa, duk abin da za ku ba mu saboda mai martaba za ku ba mu. Gaba sarakuna addini.
Halifan Tijjaniya 83 a duniya yau 15 ga watan Yuni. Ya gaisuwa, an taya murna ga mai martaba sarki, kuma ya gaisuwa ga mataimakin shugaban kasa Architect Muhammad Namadi Sambo saboda wannan gagarumin al'amari da muka zo muka taru a nan. General which has been the hallmark of His Excellency of peaceful coexistence, which has been the hallmark of His Excellency His Highness the Emir.
A ba community.
Mai yara.
An gaida, an gaida.
Wannan ɗan ba?
Sai babba.
Eh, mu koma.
To commemorate this auspicious occasion of the 83rd birthday of our father and our mentor and our leader who has supported us expertly for the first 50 years of this country in the honor
Nigeria. They come to favor this Durbar. And we come with all the dogarai and the pomp and pageantry for the traditional institution in this country.